Barkanku da zuwa Usman Fasaha TV. Yau insha Allahu za mu yi muku bidiyo akan abin da ya shafi Instagram. Mafi yawan mutane suna yin Instagram kuma suna so su yi shi saboda yana burge su, saboda suna ganin abubuwan da yake burge su a ciki. So amma abin da ya fi ciwa mutane tuwo a ƙwarya shine da yawa mutane suna ganin da sun hau Instagram, nan da nan da sun samu ‘yar data da take cikin layinsu, nan da nan sai su ga ta ƙare ta tafi. So insha Allahu yau za mu koyar da ku yadda za ku yi Instagram. Za ku dinga hawa Instagram ku yi komai da komai kamar kyauta. Abin da ya sa muka sa ma bidiyon za ku yi Instagram a kyauta, so saboda abubuwa, dabarori da hikimar da za mu nuna muku a nan, za ku ga idan da ana ja muku data kamar guda 1000 a kullum idan kuna yin Instagram sosai, za ku ga an da ana ja muku data da bata fi guda 50 ko 100 ba. Ma'ana za ku samu jan data mafi ƙanƙanta sosai. Ina fatan wannan abin da zan koyar da ku za ku ji daɗin shi. Sannan don Allah, idan wannan shine zuwanka na farko zuwa channel ɗin nan nawa, ka daure kai min subscribing, sannan kai liking ɗin bidiyo na, sannan kuma ka kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe, domin tsallake guri guda ɗaya zai iya sawa ka kasa fahimtar yadda za ka samu wannan garaɓasa ta yin Instagram tamkar kyauta. Na gode, mu je bidiyon namu. Yauwa, kamar yadda kuke gani, ga Instagram nan, wannan shine Instagram. So don haka za mu latsa mu shige shi. Yanzu za mu shiga Instagram, za mu shige shi. Yauwa, haka mun shiga Instagram. To a duk sanda muka shiga Instagram za ga hotuna da abubuwa da dama. So hanyar da za ka bi ka samu wannan sauƙin shine za ka zo nan, za ka ga a Instagram ɗinka, za ka ga gurin logo na profile ɗinka. So nan gurin da muka yi kewaye shi, shi za ka latsa haka. Idan ka latsa shi, za ka ga shi ne zai kawo ka profile kamar haka. Idan ya kawo ka profile kamar haka, da farko bayan ka latsa nan ya kawo ka profile ɗinka, sai kuma ka zo ka kuma latsa nan, wayannan abubuwan guda uku su za ka latsa, ga su nan. Kana latsa su za ka ga ya fito ma da zaɓuka kamar haka. Zaɓukan ga su nan, su ma zaɓuɓɓukan za ka gan su da yawa. To amma duka wannan zaɓukan ba ruwanka da su. Abin da za ka yi, za ka gangaro ne ka taho ƙasa, ka zo nan gurin inda aka sa setting, sai ka latsa gurin. Ga shi mun latsa. Muna latsawa kun ga option, kun ga zaɓuka da dama ga su nan a gurin. To duk ba ruwanmu da zaɓukan, inda za mu shiga shine za mu zo mu shiga nan ne, account. Za mu zo mu selecting ɗin account ɗin nan, shi za mu shiga, shi muke buƙata, za mu shiga. Yawwa, da mun tashi sai mu latsa account. Idan muka latsa account, zaɓuɓɓukan ba ruwanmu da su, za mu shiga wannan zaɓin ne guda ɗaya. Wannan zaɓin kuwa shine inda aka sa mobile data use. Kun gan shi mun kewaye shi, sai ka shige shi. Da ka shiga, to kun gani ga wasu bayanai nan an sa use less data. Use less data. Abin da ake nufi da use less data a nan gurin da aka sa use less data a nan gurin, abin da ake nufi da abin shine yi amfani da data ta layinka ‘yar kaɗan. Ma'ana ka yi amfani da data ka ‘yar kaɗan wajen samun biyan buƙata, ka ga komai da komai da yake Instagram ba tare da an ja ma data mai tarin yawa kamar yadda da ake ma ba. Yadda za ka yi, to ta ya za ka mori wannan abu? Yadda za ka yi shine za ka gangaro ƙasa. Kun gani ga guri da aka sa data saving, ga wasu bayanai nan.
Kun gan shi. So inda aka sa data saving ɗin nan, kun gan shi? Kun gani, za kuma ku ga akwai rubutu da bayanai a ciki. Abin da ake nufi data saving shine ma'ana wannan tsari da muke ƙoƙari mu nuna muku yadda za ku kunna shi. Idan kuka kunna shi, zai kasance datar ku ana ja muku ‘yar kaɗan, ana inganta muku datar ku, ba za ta dinga tafiya nan da nan ba daga cikin layinku. To ta yaya za ka yi ka kunna wannan tsari? Shine gashi kamar haka. Shine za ka zo nan gurin, kun gan shi? Wannan gurin da kuke gani shi za ka latsa, kana latsawa shi kenan an gama. Kana latsa nan gurin an gama, ka kunna kenan. Kaga muna latsa haka kamar haka, kun ga ya canja kala. Yadda ya canja kala to yana nufin ya kunnu. Shi kenan, kana kunnawa ka gama, sai ka dawo ka dawo Instagram ɗinka. To da ka yi haka ka huta, duk abin da zai zo a Instagram ɗin da za ka yi, za ka ga datar da ake jama za ka ganta ‘yar kaɗan ce. Na gode. Ina roƙon da kar ku manta da yi mana subscribe, domin hakan zai ba mu ƙarfin gwiwa wajen yi muku bidiyoyi masu matuƙar amfani. Mun gode. Naku Usman Fasaha. Sai mun sake haɗuwa a bidiyo na gaba. Na gode. Manta ku yi mana subscribe da channel ɗinmu Usman Fasaha. Kuma sannan kar ku manta cewar wannan channel insha Allahu za mu dinga kawo muku bidiyo kulli yaumi, kowane rana, masu matuƙar amfani da fa'ida da ilmantar da al'umma, wanda ya shafi wayoyinku na hannu